Baba Suda, Sarkin Labari.
Da yawan tallan magani yake yi a kasuwannin ƙauye, kwatsam kuma rannan sai aka gan shi ya koma da huwar ragadada, wai a zo a sai ragadada mai romo ga arha ga daɗi.
Nama ne na akuya, nama ne na ɗauka nake dafa.
To bayan dai mutane sun jima suna kwasa har ma suna yin tsarabar kasuwa su kai wa iyali, sai aka gano ashe dama bandar mushe kawai yake siyarwa mutane, suke ta ci suna yin santi.
Na aikata mana, ai ba zan musu ba, ba zan musu ba, na aikata wannan.
Tabɗijan, mai tallan magani da bandar mushe yana yin ragadada a kasuwannin ƙauye, za mu ji ya aka yi da shi. Shi kuwa wani gurgu a nan cikin gari an yi zargin bayan kasuwar Famsanta yake zuwa jikin wani kango, idan masu wucewa suna wucewa sai kawai ya rinƙa bin su yana ta goggoga musu da sunan bara yake yi.
Allazi wahidi nake ina bara amma ba bara nake ba. Sai ringa buga musu, eh su ringa wucewa.
To ko me yake goga musu majan mun je cikin shirin domin dai wasu sun ƙyalla ido sun gano shi an kama shi.
Inda wani bawan Allah ya zo sanar mana da bayanai na sirri.
To bugu da ƙari za kuma mu jiya akai da shi, a hannu guda kuma kuna ina lusaran maza masu naɗewa akan katifa kuna sharar bacci, ku bar matanku da yin asubanci ko fita cikin dare suna layin ɗebo ruwa a bohol.
Eh, gaskiya ne wannan to, amma ka san shi magidanci ya je kasuwa ko ya je gurin aiki ya yo aiki ya gaji, ba lalle ya iya tashi cikin daren nan zagarabtun wannan.
To maza ‘yan uwanku sun muku raddi.
Ai ragon namiji kenan, rago maza dai, yaushe zaka bar matarka ta fita cikin dare ta ɗebo ruwa kai kana kwance?
Allah sarki, iyaye mata ana cikin lalura.
Don in ka dakata namiji ma yanzu zai ebo maka ruwa, to wallahi sai dai ka mutu a tsaye.
Amma dai idan mun je cikin shirin, zami su kuwa da zamiya akan batutuwan gaba ɗaya, ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin. Da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Wasu ɓata gari da ba a san ko suwaye ba sun farwa wani shagon mai niƙa da markaɗe a layin Bala DPO da ke yankin ƙaramar hukumar Dala, inda suka kwashe dukkanin injinan markaɗen da kuma wanda ake niƙan gari da su. Nan kuma ƙaramar hukumar Sumaila ta ƙaddamar da shirin horaswa na kullum ga masu niyyar zuwa aikin haji. A ƙoƙarin ta na tabbatar da ingantaccen shiri da wayar da kai ga maniyyatan aikin haji domin gudanar da ibadarsu yadda ya kamata. A nan kuma wata gobara ta tashi a safiyar yau da ta ƙone dukiya mai tarin yawa a kasuwar kayan gwari ta Liberia da ke ƙaramar hukumar Makoda a nan Kano. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta samu nasarar ceto wani jariri ɗan kwana 3 da aka sace tare da kama mutane biyu da ake zargi da hannu a lamarin. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Zainab Usman da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda tsadar gidajen haya da ma wahalar samunsu yake ba wa maza tasgaro idan za su yi aure.
Za mu fara da saƙon Sha'ibu Ahmad, inda ya ce, mu ma a ɓangaren mu haka yake, sai kai ta neman gidan haya amma baka samu, Allah ya hore wa kowa ya gina nasa. Nura na Mawarki bayyana ra'ayinsa ya da cewa, amare da angwaye Allah ya bada zaman lafiya, waɗanda ba su da gidan zama Allah ya hore wa kowa ya mallaki nasa na kansa. Mansur Sani unguwar Taiki fashewa ya da kuka, sannan ya ce Baba Suda, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya ba kowa yadda zai yi. Mu kama ƙauye lamarin da sauƙi. Awwalin da bai unguwa uku ce waye. Ai Baba Suda, wannan lamari na tsadar gidajen haya yana ci min tuwo a ƙwarya. Yanzu haka wasu masu gidajen sai ka biya na shekara 2 ko 3 sannan za a baka gida. Ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki na sauko da kayan gini a ƙasar nan. Za mu karkare da saƙon Zakariya Murtala Darmanawa, inda ya ce to fa su daga ƙoshi ga kwanan yunwa. An samu an yi aure, amma gidan zama ya gagara. Allah dai ya kyauta, amin.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda a yanzu ake cikin wani mawuyacin halin wuyar ruwa, amma fa ba ruwan famfo ba, domin shi wasu ma duk sun riga sun daina batunsa. Yanzu ka ji an ce ruwa to ruwan bohol ne, wanda shi kuma ƙarfinsa wuta ce ko sola ta musamman ga masu iko kenan. Amma fa sauran al'umma idan sun ma samu masu taimakon neman ladan Ubangiji sun haƙa bohol ɗin, to wuta ake haɗa mata. Ita kuma wutar ba samuwa take ba, dole sai an bi dare ko an asubanci.
Ga bohol nan kin gan shi nan, a kullum kwana bohol ɗin nan yake, wallahi ba a bacci. Yau a buga da safe, da daddare a buga. A magana wuta kuma daman ba ma samun ta. Ruwa kuma dai gashi nan bohol din ƙwaya ɗaya ne duk faɗin wannan unguwar ta unguwar Arewa, layin makaranta Hamad. Gashi nan dai ai kina kalla, ba sai na gaya miki ba.
Tunda akalla ba a ƙasar mun kai shekara kusan 14 da wannan matsala ta ruwa.
To wani babban abin takaicin dai shi ne, maimakon maza su rinƙa yin sakaraftin ɗiban ruwan cikin dare ko asubar, a wasu guraren sai katarar mata ne suke tai. Shi ragon mazan yana gida a kwance, ya bi lafiyar katifa ya saule yana ta faman munshari, tashi na bacci kasa an kawo wuta ruwa ya samu.
Eh, gaskiya ne wannan, to amma ka san shi magidanci ya je kasuwa ko ya je gurin aiki ya yo aiki ya gaji, ba lalle ya iya tashi cikin daren nan zagarabtun wannan. Amma su mata da suke wuni a cikin gida ba wani abubuwa suke ba sa, kuma su suke facing irin challenges da wahalar da suke sha, yasa dole suke ka ta ruwa. To in ba ruwa, mace ita ce wanke-wanke, ita ce wankin kayan shin yara, ita ce girki, ita ce wanka da sauran abubuwa na yara. To in ba ruwa da me za a yi? Saboda ta fi shiga cikin tashin hankali. Saboda haka dole ta hana idan ta bacci, da ta ji cewar ruwa ya zo, wuta ta cikin dare, za ta tafi ta nemo ruwa.
To amma haƙƙin waye?
A haƙƙin mai gida ne. To amma kuma ka san yanzu saboda zamani zamantakewa ya ta zama haƙƙin kowa, saboda haka wanda yake da dama ai shi zai yi.
Ba a tunanin fitar macen cikin dare ko asubancin akwai 'yar matsala?
A to ai da yake in an kawo ruwan ba ita kaɗai bace ba, su da yawa ne da 'yan uwansu mata, kuma akwai sauran yara ma a unguwa da kusan dai inda wajen zancen security ne ba matsala. Kaga mafi yawanci gurin ɗiban ruwan ai a kusa da gida yake.
Kuma ya inganta a ga mace ta wallame ta zage kwanji ta cicciɓo botiki?
Zancen inganta ba shi ake ba, ai bai inganta ba inda inganci ne, amma kuma saboda yanayi kaga na zamani ai sai haƙuri, abubuwan da ya Allah ya kyauta, mi ta addu'a.
To maza ‘yan uwanku dai sun muku raddi, kuna ɓarar da mutuncin mata suna yin sakarabtu cikin maza da botukai a hannu ko a kasun ɗauko da ƙyar suna ta faman nishi.
Yaushe za ka bar matarka ta fita cikin dare ta ɗebo ruwa kai kana kwance? Ai bai kamata ba. Rago maza dai, ai rago namiji kenan. Irin wannan abun ba daidai ba ne gaskiya tsakani da Allah. Kai namiji kai ne ya kamata a ce ka fita ka ɗebo ruwa, sai dai su tashi su ga abubuwan da ake zuba ruwa duk a ciki yake. Amma ya za ka bar mace ta fita ta ɗebo ruwa kai namiji kana gida? A bai daidai ba, saboda mace za ta yi karo da maza da yawa da yara marasa kunya.
Allah sarki, iyaye mata ana cikin lalura, don jakadin labarin Aisha Sulaiman da Khadija Ali ‘yar mutanen Sheka sun jiyo iyaye matan suna ta faman kokawa.
Don in ka daka ta namiji ma yanzu zai ebo maka ruwa, to wallahi sai dai ka mutu a tsaye. Don yanzu ba namijin da zai fita ya ebo maka ruwa, sai dai mu iyayen mu da muke so ƴaƴan su ci abinci, dole mu fita mu je mu bi layin ebo ruwa. Haka muke faman wannan fita mu je mu ebo, mu ebo kuma mu zo mu dafa har mu ba namijin ici. Wani zubin muna fita da rana, wani zubin kuma muna fita da daddare. Idan an kawo can NEPA za ka fita, ka je ka bi layi, ka zo ka ebo, ka zo ka sarrafa a 'ya'ya da miji shi ma izo ici.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Fara da ra'ayin Riyal Dini Zaki Kura wanda ya ce, Baba Suda, wannan batu haka yake, domin a ƙofar shagona akwai bohol, kwana ake ana ɗiban ruwa, shi yasa bana samun isasshen bacci. Mafi yawancin su ma mata ne suke ɗiban ruwan. Nura A. Limawa ya ce, Baba Suda, wallahi ina tausaya mutanen Kano a ɓangaren ruwa, gwamnati tana ayyuka daidai gwargwado amma ruwa ya gagare ta, Allah da ya kawo mana ɗauki. Musa Sani unguwar take shigo da ra'ayinsa da yabawa tare da cewa su da wannan batu haka yake, a nan ma Ƙaraye ga ƙoshi ga kwanan yunwa, haka muke da fama. Aslamiya Muhammad ta bayyana ra'ayinta da cewa, Baba Suda, abin ba a cewa komai, wallahi rashin ruwa ya yi yawa, ana shan wahala matuƙa. Kindly Baffa Ibrahim Baffa ya ce, da mu dai alhamdulillah yankinmu muna da ruwa daidai gwargwado, kuma a gaskiya mazajen da suke barin matansu suna zuwa ɗiban ruwa su kuma su kwanta, to su sani hakan bai dace ba, domin ita ya mace tamkar lu'ulu'u ce, sai a kula da ita sosai. A saƙon Usman Ibrahim bayyana ra'ayinsa da cewa gaskiya ne Baba Suda, bai kamata a ce kana gida kwance matarka ta fito ɗebo ruwa, kai ya kamata a ce ka ɗebo mata ko kuma ka siya idan da hali. Allah dai ya kawo mana sauƙin wannan wahalar ruwa da muke ta fama da shi. Amar Alhami Dangoro ya ce, Baba Suda, wannan rashin sanin kai ne, kuma waɗannan maza masu irin wannan hali ba sa kishin iyalansu ko kaɗan. Salima Idris Ja'in cikin takaici ta ce, wallahi kam su da haka ake fama, ya dai kamata ce maza ku ƙara kishin matayenku, don a gani na bai dace kuna kwance kuna sharar bacci matanku kuma suna faman hayaniya da wasu mazan akan layin ɗiban ruwa ba. Makarkare da karanto ra'ayin naku da ra'ayin Amir mai shinkafa kura da ya ce, da haka ake ta fama da rashin ruwa, wallahi sai ka raba dare zaka samu ruwa. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rashin ruwan.
To madalla, an gaida Abdulkadir, kuma kafin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara tsayawa a masallacin Juma'a na Masjidil Quba, mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a na wannan makon ta bakin na'ibin limamin na biyu, Malam Abubakar Ibrahim Tofa, wacce ta mai da hankali akan ƙaurace wa san zuciya, wanda ko Hausawa ma suka ce san zuciya ɓacinta.
Son zuciya abu ne wanda yake da hatsarin gaske, wanda Allah subhanahu wataala a ayoyin Alkur'ani da dama ya ja hankalinmu ga barin ainihin gujewa son zuciya, saboda hanya ce wadda take kai mutane zuwa ga halaka, kamar yadda Allah ya gama a cikin suratul Nazi'at: fa amma man taga wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Amma Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga ainihin biya wa son zuciyarmu, Allah ya datar da mu, ya ɗora mu akan tabarki madadaci.
To Allah Ubangiji ya sa an amfana. To nan kuma wani mai yawon tallan magani ne a kasuwannin ƙauye, kwatsam kuma rannan sai aka gan shi ya koma da huwar ragadada. Wai a zo a sai ragadada mai romo ga arha ga daɗi, kuma bayan mutane sun jima suna ta kwasa, har ma suna yin tsarabar kasuwa su kai wa iyali, sai aka gano cewa ashe bandar mushe kawai yake siyarwa mutane, suke taci suna yin santi tabɗijan. Kai kaji mai tallan magani da bandar mushe yana yin ragadada a kasuwan nan ƙauye.
Sana'ar da nake ba da magani nake, nama ne na akuya, nama ne na ɗauka nake dafa, ne laifi na dama. Duk masu yin wannan dafa nama mara kyau, Allah a shirye su, kuma daga wannan karan in Allah da na na farko na na ƙarshe ba zan ƙara ba.
To da yake dai an kama shi ne a yankin Bebeji, shi kuma ɗan asalin garin Ƙofa ne, sai aka kai shi kotun majistirit da ke Kafin Mai Yaƙi, can a yankin Kwanar Ɗangora, ya kuma amsa ya yi.
Don haka sai kotun ta duba shekarunsa don ya tsufa, ta ce to ya je ya ɗan ci gamzar sati 2, ai kuwa sai ya ce ya gode.
Na wannan kotu ta yi mun daidai, ta kuma duk masu hali irin nawa nan gaba su daina wannan harka da Allah da annabi. Na aikata mana, ai ba zan musu ba, ba zan musu da kotu ba, na aikata wannan yi, amma Allah da daga wannan karan ba zan ƙara ba, insha Allah na yi kenan.
To gani ga wane dai Hausawa suka ce ya ishi na tsoron Allah. Ko da dai shi kuma wani gurgu a nan cikin gari, an yi zargin bayan kasuwar Famsanta yake zuwa, dab da wani ƙaton kango. Idan mutane suna wucewa sai a rinƙa ganin yana ta goggoga musu da sunan bara yake yi, ana ta tunanin ko me yake goga musu? Ai kuwa ana ƙyalla ido sai aka gano cewa ashe ɗaurin tabar wiwi yake ta goggoga musu, idan ya bara ya miƙa hannu sai su ma su miƙa nasu. Kamar sadaka za su bashi sai su yi musabiha, shi ya karɓi kuɗin su kuma su karɓi ƙullin tabar wiwin. Ai kwanan da nan sai rahoto ya je gurin ‘'yan bijilante na unguwa uku ‘'yan awaki su Adamu Abubakar fiya-fiya.
Inda wani bawan Allah ya zo sanar mana da bayanai na sirri, Allah ya taimake mu muka zo muka bibiya abin ko muka samu muka kai nasarar kama wannan bawan Allah.
Kai, ya sunanka?
Ibrahim.
Dan ina ne kai?
Ɗan Jigawa ne ni.
A nan a ina muka kama ka?
Kano a bayan Fosanta.
Me kake sayarwa?
Tabar wiwi.
Da me kake sayar da wiwi din?
Ni gurgu ne, in su zo za su sa sai ringa goga musu.
Sai ka dinga goga musu?
Eh, su ringa wucewa. Eh, su bani kuɗi.
Sai ka goga musu a hannu?
Eh.
To kuma mutane sun zo wucewa me kake cewa?
Allazi wahidi nake, ina bara amma ba bara nake ba.
Kai kana sha?
A ni ba na sha.
Kuma kake sayarwa?
Eh.
To kai ga ka gurgu mai sha'awa mai baka kake wannan aikata laifi irin haka?
A Lagos ma ina sayarwa amma ni na daina sayarwa ina na dawo Kano.
To a nan Kano waye yake kama kai ta?
Daga Badawa nake sayowa.
To shekara Kano kana sai da wannan wiwi din?
Ban fi shekara 3 ba.
Wannan Allah ya bamu nasara mun samu mun kama shi ne a bayan kasuwar Pop Center da take nan gyaɗi-gyaɗi, inda gurgu ne wanda yake fakewa a wani guri, zaka ɗauka bara yake yi, idan masu sayan tabar wiwi sun zo zaka ga sun ɗan goga mashi abu a hannu kamar sadaka suka bashi, shi kuma ya mika masu. To haka suke cinikayyar su da masu shan tabar wiwi ɗin nan. Matakin da zamu ɗauka yanzu zamu mika shi ga hukumar 'yan sanda.
To Allah Ubangiji ya shirya amin, za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai batun da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kai ziyara Jos, wanda a yanzu haka iya cewa tana cikin tashin hankali duba da yadda ake kashe-kashe a jihar, kuma har ya bada umarnin saka na'urar CCTV har guda 5,000, inda mutane ke cewar Allah ya ji kan musulmai, amma ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauki mummunan mataki kan 'yan ta'addar da suke addabar garin. Sai kuma wasu da ke bayyana ra'ayinsu da cewar Allah dai ya kiyaye ya kuma takaita iya haka. Labarin mu mai biye masu baya kwa shine labarin da magoya bayan ƙasar Spaniya suka yi kalaman cin mutunci ga mabiya addinin musulunci a wasan da ƙasar ta fafata su da ƙasar Egypt. Sai dai fa hakan ya fusata zuciyar ɗan wasa Lamine Yamal har ta kai ga bayan an tashi daga wasan bai tsaya a cikin fili ba ya fice wasa. Har ma ya fito ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewar godiya ta tabbata ga Allah kuma shi ɗin musulmi ne. Sai dai sam abin da wasu daga cikin magoya bayan ƙasarsa ta Spaniya suka yi ba su kyauta ba, kuma hakan ya nuna cin mutuncin musulmai ko ma ba da shi suke ba. Shi ma dai wannan batun ya mutsa zo a shafukan sada zumuntar inda mutane ke cewar masha Allahu muna alfahari da kai, lallai zaka ci gaba a harkar ƙwallon ƙafa. Sai kuma wasu da ke cewar dama haka ake so musulmi ya kasance mai nuna kishi ga addininsa kuma mai sanya addini a gaba da komai na rayuwarsa. Sai kuma wasu da ke cewar ya kamata a ɗauki matakin gaggawa ga magoya bayan da suka ɗauki hakan, domin ko babu hakan a cikin ƙwallon ƙafa. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladin ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.